Saboda faɗin abun, saboda girman abun, saboda cikar ƙasaitar Allah. Yace alhamdulillahi rabbil alamina. Allah ba shine Allahu shine ba shine rabbul alamina ba, ubangijin talikai, ubangijin waɗannan duniyoyin, duniyoyi ga su nan ga su nan, waɗansu gaba ɗaya ma idrakin su ma ba za a yi ba. To fa kuma haka ice da shugaban wanda muka haɗu a nan saboda shi, sai ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Duk inda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake rabbul alamina, to in ka je zaka samu sayyidul wujudi shine rahmatul alamina, zaka same shi a nan. Ba shi aka bawa makamin zuwa mustawa ba, shi aka bawa makamin zuwa mustawa a daren Isra'i. A ran nan Ubangiji yake so in nuna wa mutane kowa ya kwance azamar sanda ta ɗaura jimirin cewa zai san hakikanin annabi. Ba ka iya ba. Wannan annabi da girma yake malam. Kuma abin sha'awa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala idan ya ajiye shi akan wannan martaba, kuna cikin gigituwa da ita, kafin ku gama watsakewa sai kai sai buɗe muku wata ƙofar tasa ku. Yi za ka ji Shehu Ibrahim yana cewa sahautu anil gidil hisabi wala asuhu anil Mustafa al muqtari man hawahu anhu. Yau ya ce wallahi duk shige da ficen kayayyakin duniya na gane su, mata ma na gane su, na san iyaka mafararsu, na san iya ƙarshensu, na san kayan walwala ta duniya, kayan jin daɗi, kayan alatu na duniya. Shi ya ce wallahi na san iyakacinsu, iyakarsu da su ma mallakarsu ne kurum. Ana ta tallan wata mota, malam, da ran da ka siye ta toran nan ba ita kake so ba, ko ba ka ba ne? Ba ta gaba kake so ba. Wani za ka ga matarsa duk garin ba mai kyanta, amma ba ita yake so ba, wata lalatacciya can a waje yake so. Da ita matar ta gidan mata ninka ta so miliyan, amma tunda ya mallake ta ba ruwansa da ita. Yanzu nan dukkaninmu nan kowa rigar da take jikinsa ba ita ce muradinsa ba, a kowace yake so. Me dalili? Saboda ya mallaki wannan. To shine Shehu ya faɗa haka, ya ce sahautu anil gidil hisabi, ya ce wanda na kasa watsakewa kullum shine hazal habib. Ya ce manzo Allah na kasa watsakewa, a haka har zan mutu ban ina cikin gigita a kansu. Ina faɗa ko cewa da yawa za ka ga wanda suka ci ƙwallo a cikin yaban annabi su suke da wannan ɗabi'in. In dai ka san shi, to wallahi sai an ji wannan kalmar ta fito daga bakinka. In dai ka san shi, to sai wannan kalma ta fito daga bakinka. Na gaya wa mutane Shehu Yusufun Nabahani ba shine ya ɗaibatul garra ba? To a ɗaibatul garra yana cewa da i gama baiti 1000 ɗin nan, ya ce gaskiya na gane wani abu, ya Rasulallah, ne maka baiti 1000 yanzu, amma wallahi da na gama sai na ga ashe ƙwayar zarra ce kurin a gaban dutsen Uhudu aka ce wai ta yi bayani. To me za ta gano? Ƙwayar zarra fa a kai ta gaban dutsen Uhudu. Kaga ba za ta ce komai ba. Ya ce ashe gaba ɗaya ma ban ce komai ba a kanka.
Kaji kalmar da ya faɗa. Da Shehu Ibrahim ya zo, sai da i gama diwanin da Sharif ya biya mana, yana zuwa sai ya ce jalladaha wa ta'ala fauka fikiri la ilaha illallah. Shehu ya firgita duniya wallahi. Ni a nan gaba ɗayan diwani ma a nan yake, a nan yake. Jalladaha wa ta'ala fauka fikiri wa maƙali. Ina cewa si da ka girmama, ka yi saman sama, gashi ne maka diwani. Diwani fa ya fi baiti 1000 fa, ya kai baiti, ya kusa baiti 3000. Babu irin kalar gwanintar da ba a yi ba wajen yaban annaba a cikinsa. Babu wata hanya. Na je ƙungiyar wasu masu yabo, na ce kowa in yana da baiti ya kawo, ya faɗi gwanintar da i. An aka kawo baitin diwani guda ɗaya, sai ta rugurguje taka ma'anar kowace ce. Amma wannan wanda i wannan nau'i nau'i na yaban annabi, malam, ba a samu mutum da irin wannan yabo. Ina rera yaban annabi, yana rera yaban annabi, yake cewa wa aidan ara ainihi tushbihu ainahu jamala fa hal tulfi li Ahmad min sunya. Yace gaskiya shugaba ba ƙaramin kyau ne da kai ba, tsananin kyanka na bincike duniya gaba ɗaya, wallahi ban ga mai kama da kai ba in ba mutum ɗaya ba. Sai aka kasa kunne, shehu, wannan mutum ne ya kama da wannan annabin? Sai ya ce kai ne kai kama da kanka. Sai aka ce ah, to wannan wace irin magana ce? Sai ce ah, fahal tulfili Ahmad min sunya, nemo na biyunsa ka haɗa mu gani in akwai. To tunda babu, ka kwatanta shi da shi kansa. Shikenan. A cikin fadiwani aka yi wannan fa. Amma mai wannan maganar sai kuma sai aka je na cewa jallada wa ta'ala fauka fikiri wa makali. Ce gaskiya ya Rasulullahi, nema diwani, amma harshe na da tunanina da na gama diwanin sai na ga ashe duk ka tsallake su. Wai ma'ana ashe ko alubance ba a kanka. Me yake so ya nuna wa mutane? Yana so ya nuna wa mutane ƙasaitar Annabi Muhammad, ƙasaitar shugaba, ƙarfin sha'aninsa. Dole ne wannan sai an dawo kan wannan magana. Na faɗa na ce ko sau ɗaya Allah ya faɗa ba ƙur'ani, ka ɗauka ba ka da ilimin da za ka gane wannan abu. Yanzu nan fa kare aka faɗa a ƙur'ani, kare da Allah ya faɗe shi sau 5 ɗin nan a ƙur'ani, kare sau 5 aka faɗi maddarsa guda ɗaya, shine mukallibina wa ma allamtum min aljawarihi. Kaga mukallibina ai akwai kalmar kalba a ciki ko? Amma shi kalbu ɗin ai sau 5 aka faɗe shi. Sai yaquluna salasatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bil ghaib wa yaquluna sab'atun wa saminuhum kalbuhum. Ko qur rabbi alam ma qur rabbi a'lamu bi iddatihim ma ya'lamuhum. A wani go kuma ce wa kalbuhum basidun zira'aihi bil wasili. To daga nan kare ya fi ƙarfinka, tunda fada ƙarfi ta yi maganarsa, sarkin sarakuna ya yi maganarsa, to billahi lazi ilimin jikin kare ba zai ƙare ba, saboda ya faɗe shi sau 5.
Hassan al-Basari ya ce a jikin kare akwai siffofi guda 10. In dai ka iya wannan siffofin guda 10 a duniya, har ka mutu ba za ka yi rashin lafiya ba. Kuma sannan in ka mutu za ka karɓi takardarka da hannun dama, ka je ka shiga aljanna. Amma ba a jirge su a ko'ina ba a jikin kare, saboda Rabbu ya yi maganarsa. Abu biyar kurin. To shi ko Sayyidul Wujudi tun daga farkon Qur'ani har ƙarshe zancensa ake yi, kuma tun daga farkon Qur'ani har ƙarshe yabansa ake yi mana. To shi kuma ya za a yi kenan? Ya za a yi? Ubangiji ya ce afala yanzuruna ilal ibli, raƙumi nake so ku zo ku sa shi a gaba ku yi ta dubawa ku ga gwanin tata a jikinsa. Malam, ka ga bakinsa da fata mai laushi, amma duk masifar ƙayar duniya ita yake ci malam. Billahi lazi, in ka ga raƙumi yana cin ƙaya sai ƙwaƙwalwarka ta yi tsawa. Wato ƙaya ta kai tsawon ɗan yatsa na malam. Muka je Nijar mun dawo da 'yan diwani ma yan unguwan nan. To sai aka tsaye da mu a bakin boda, za mu sai wai sai an gama sanitation. To muka tsaya muna ɗan kewayawa, sai na gano wata bishiyar ƙaya. Wallahi ƙayan nan ta fi ɗan yatsan mutum girma da tsaho. Can sai ga raƙumi nan ya taho. Wallahi in ya zo in ya duntso ƙayan nan, babu wani abu mai sauƙi a gurin nan. Amma in ya kama ta yi cinye ta yi kama wata yi cinye kama wata yi cinye. Ba kuma ƙwaya ɗaya fa yake gyaga ba ya daidaita ta ya tauna. A tsaye ma yake tattauna ta hakan nan. Na ruwansa. Wanda yake da ƙarfi ne ya ce a duba ya yi ajiye gwaninta a ciki. Allah kenan. Ku duba min shi, na yi gwaninta ƙwarai a jikinsa. In kana tafiya a sahara aka ce ka je daga nan zuwa bakin titi, wallahi ba ka iya zuwa ba. Saboda in ka taka yashi ne zai zo gwiwarka. Amma kana tsaye ka jira raƙumi ya zo, za ka ga ya ɗauko kayan da mota guda za ta ɗauka. Amma in ya taka ko rabin kofatansa ba zai shiga ba. Me ya hana shi limewa a cikin sahara? Saboda wannan cewa afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat. Sai ce wa ila sama'i, wai kun duba sama yadda na daga rufinta. Anan ya haukata dan adam malam. Anan ya tsinke wa dan adam zuciyarsa da cewa wa ila sama'i kaifa rufi'a. Rafu'u sama'i ya fi ƙarfin ɗan adam. Sama a sama can sama take, rafa a samka fasawaha, ya ɗaga ta. To wannan ɗagawar duk wani ɗan adam da yake rayuwa a duniya nisan sama ya gagare shi, bai iya zuwa ko'ina, bai iya zuwa ko'ina, saboda ya ce an ɗaga rufin sama. Kaji ko? Sama ya ce wasaƙaful marfu'u, ko rufi abin ɗagawa sam rufi. To yanzu ko shekara biliyan za ka yi a duniya aka ce ka je sama ta ɗaya, to za ka shekarar biliyan ɗin kana gudu, amma kuma ba za ka ɗau ɗaya bisa miliyan ba, kuma ba za ka je ba, ba za ka je ba. Wani masanin kimiyya ran nan ya faɗa ai, ya ce daga nan in za ka gun rana, in za ka gun rana, in dai za ka yi gudun haske a duk sakan ɗaya ka ci kilomita 300,000. Kamar fa muna zaune a nan sakan ɗaya ya buga ka je Legas sau 300,000 ka dawo. Yanzu ma wani sai ya ji kansa ya soma ciwo. Ko ba haka ba? Saboda wai tunanin ina makama take. Legas fa a duk sakan Ka ci kilomita 300,000 shine gudun da haske yake yi. Duk sakan sai ka ci kilomita 300,000. To suka ce idan za ka je gun rana, in za ka yi wannan bala'in gudun, to a minti 3 za ka je ka taɓa rana. A minti 3. Minti 3 za ka je ka taɓa rana wacce tsakaninta da duniyanmu mil miliyan 98 ne. To a gudun haske za ka je ka taɓa ta a minti 3. To sai suka ce to gaba da rana akwai wani gu da shi kuma kafin ka je gurin a wannan mahaukacin gudun da za ka yi na duk sakan kilomita 300,000, to ba za ka je wannan guri ba sai bayan shekara biliyan 46. Saboda sarkin ƙarfi ya ce na ɗaga mata rufi, ko ba ka bane? To haka fa ice da sayyidul wujudi wa rafa'ana laka zikraka. In dai ka san rafu'u na rafu'u sama'i, to rafu'un sunan annabi ya ninka rafu'u sama'i sau miliyan. To shi kuma ya yake? Sai ma Allah ya ce to kuma ba ma sama ba, shi shugaba akwai ran da zan ware zan ce wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini fa auha ila abdihi. To waye sannan gon? Eh, a shugaba sai sallama ba ma ai ba san shi ba, ba san shi ba. Duk yan wasa su daina wasan su, in kuma sun ga dama su ci gaba da yi. Eh, in sun ga dama su ci gaba da yi, maganar Showman Tijjani ce za ta hau kansu. Eh, Showman Tijjani sai ga cewa fa malahu illa ta'ab wal khusru hal tara li namusatin nafhan tadiru bihar rabwa. Showman Tijjani ya ce ku ci gaba da wasan da kuke yi, ba ku da komai sai wahala. Yace domin na tabbatar babu ranar da sauro zai daki goron dutse ta baje. Ko akwai ta? Babu ita. To saboda haka shi shugaba jama'a, gaskiyar magana wallahi tallahi ana buƙatar na farko ka ɗauki zumma, ka zama cikakken wanda ya ci ƙwallo a cikin yi masalati. Akwai wata halara da Allah zai ɗauke ka ya saka ka a ciki, wanda daga nan ne za ka fara gane eh to haƙiƙa ma tukunna an san ma ya za a yi mu'amala da wannan annabin. An san ma ya za a yi mu'amala da shi. An san in an faɗi kaza a kansa ya dace ko kaza bai dace ba. Shi dai Ubangiji ya riga ya yi shi, kuma tun farko sai yanke wa ɗan adam hanzari. Yace ba wai na halicci shugaba bane dan wai ina buƙatar wani abu na ƙaruwar ka izo gurinsa, ba haka nake nufi ba. Ni ne na cika shi. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda, sai ce min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab. Ai aikin annabi Allah ya ce wannan aiki na ne. Tun da ya ce da kai inna Allaha, Allah fa wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. To ka san annabin nan kuwa? Wallahi baka san shi ba. Kuma ma baka san fasara ayan nan ba. Kwarai. Ba za ka gane wannan ba sai ya zamanto da yawa daga cikin waɗansu abubuwa sun Allah ya buɗe ruhinka ya kai ya samu wannan safa'i. To in ya samu wannan hasken, to shi ne za ka dinga yin tafiya kana ganin ina kake sa ƙafa. Amma baya ga wannan, wallahi tallahi kawai sai dai mutum ya ji ana faɗa sunan annabi amma bai san me ake faɗa. Ƙwarai, bai sani ba.
Bai sani ba. Yasa Shehu ya ce wa akramahul maula a jalla karamati. Allah ya girmama shi, amma ita girmama wadda Allah yi masa ba ya ƙaramar bace, ba ta tsakiyar bace, ta ƙarshen ce, daga ita ba wata, ba wata. Saboda zuwa ɗa'ifa, aka je mutanen ɗa'ifa suka dinga jifa. Da suka dinga jifa, ya ce a'a, wannan abun ya ishe shi, yana so a canja wannan tsarin, a canja wannan salon, wannan mashadin yana so a ɗauke shi, jifan nan ya ishe shi. To shi kenan, sai yi wata addu'a a wannan tafiyar. To wannan addu'ar da ya yi akwai tsananin buƙatuwa a gurin Allah a cikinta. Sai Allah ya ce to tunda abin ya zama haka, to yanzu Allah zai ɗauke wa manzan Allah wannan mashadin gaba ɗaya, zai ɗauke masa mashadin wannan tsari da wannan abubuwa da suke faruwa. Kuma ma yanzu an ɓata masa, yana so ya zo i bashi haƙuri da kansa, tunda ai shi rasulun minallahi. Da ba rasulun minallahi ba ne, ya ce da su sayyidina Abubakar, kuna kallo aka taba annabi na ko ƙyale shi, ku je ku kakkashe su. Mala'ika ma izo ice an umarce ni tunda mutanen nan ga abin da suka yi maka, faɗa duk abin da kake so. Sai mala'ikan dutse ice da manzan Allah, zan je in ɗauko akshabaini, wasu duwatsu ne suna nan a ɗayif, zan ɗauko su in je in buga musu a kansu, ba za a ƙara labarinsu ba tun da suka yi maka haka. Sai shugaba ya ce, kai ka san ko ni waye? Ya ce inni lam uba asla ana. Kai ka ce wai in ce a ɗauko dutse a buga musu, ko baka san ko ni waye ba ne? Ai ni ba a aiko ni in tsine wa kowa ba, walakin bu'istu da'iyan wa rahma. Ni sunana da'iyan lahi. Kaji ba Qur'ani ba kai kace ya qaumana la haula wala quwwata illa billah. Sunansa da'iyan lahi. Yasa da la'ili zaka ji ce sayyidina da'i, ko sunansa da'iyan lahi. Yace ni sunana da'iyan lahi, ni mai kiran Allah ne. Inni lam uba asla ana walakin bu'istu da'iyan, ni da'illahi ne kuma rahmatul alami ne. Da haka ta ina zan tsine wa mutane? Sai shugaba ya ce Allahumma hadi qaumi, ya ubangiji wayannan da suka yi jifan nan mutane na ne fa, kakkai musu komai, ƙyale su, da musu abuwa, fa innahum la ya'lamu, wallahi ba sanni ba, ba sanni ba. To kuma har yanzu abin mamaki, duk wannan abin su waɗanda Allah yadda su samu annabi ba su da yawa. Waɗanda Allah yadda in cikin da'irar shugaba ne ‘yan kaɗan ne kullum. Haka Allah ke cewa. In ka ji Ubangiji yana cewa wa ƙalilan mahum, wa ƙalilun mahum, to mutanen shugaba ne. Ƙalilun min ibadiyar shakur, ‘yan wannan da'irar ne. Amma ka yana wala kad adalla minkum jibillan kasiran, to an shiga wata duniya kuma. Shi afalam takunu ta'qilu. Shugaba ba wasa ba ne. Halarar zati tana da wani ƙarfi a kansa. Isa kaji masu sansa, masoyansa na haƙiƙa suna cewa wa'amshi bi ta'dibin lidaha. Ko? To wannan kalmar da shi ya faɗa dukkaninsa mu almajiransa, wallahi ya nemi mana maganarsa. Ina tafiya gaban annabi Da ladabi. Saboda haka shi shugaba sallallahu alaihi wasallam, tun da Allah ya halicce shi, sai yanke wa kowa hanzari a kansa, domin da baya so yanke wa kowa hanzari, sai i bashi sunan ma da kowa bai gane shi ba. Ya ce a'a, wallahi na bashi sunan da kowa sai ya nutsu, saboda haka sunansa Muhammadu. Muhammadu, abin yabo, abin yabo. Kuma wannan abin yabo din abin yabo ne tun kan ya zo duniyan nan. Mala na faɗa, Annabi Musa fa ce a ina tsakar da isar da saƙon Allah fa, ji fa yake ana cewa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa hirzan lil ummiyina anta abdi wa rasuli sammaituka al mutawakkil laysa bifazzin wala galizin wala sakhabin fil aswaq ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة الأوجاع. In ji Allah ba. Annabi Musa ya duba, to ni ne wannan ya ayyuhan nabiyu? Da tun da ya ji an ce wa hirzan lil ummiyina, a to ni ba ni ba ne wannan. To waye? To shi wanda ake wa wannan kirarin saura shekara 2000 ma a haife shi, shine Kamilu Zati. Kakanninsa ma ba sa nan, amma ga fada Allah ta ne masa tana buga mata tambari, inna arsalnaka. Ba a zo aiken ba fa, amma ce yake inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa hirzan lil ummiyina. Da aka zo Qur'ani wannan da muke karantawa, sai Allah ya ce to a dawo da magana tabbatacciya, ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi. Sai ce me kuma? Wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Kakka yadda ka je gaban Allah ba kai wannan assignment din ba, wallahi wallahi ba za ka shiga ba. Wannan assignment din ka je gaban zati ba kai wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu ba, kuma ka je gaban Allah ya ce zo ka wuce, a wallahi ba za ka shige ba. Sai an yi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Shine abin da wannan sahabin yayi. In bari sai ka dawo daga yaki yanzu in imani, abu zai yiwu ba. Ai ni kaunarka ta shiga raina yanzu, da haka kurun bari in sa kayan yaƙi na in bi ka, in je in taya ka yaƙi, in na dawo daga yaƙin na musulunta. A haka ya tafi, ƙaunar ce kurun a zuciyar sama da idai aka sheƙa mata takobi kafin su haɗu da shugaban. Magana ma ba su taɓa yi ba. Aka zo za a ɗauke shi, ce wannan ai kafiri ne, in ji su mutanensa, tunda mu ba mu taɓa ganin sa ma ya zo gun shugaba ba. To a lokacin sai ya buɗe baki, jininsa ya kusa ƙarewa, ya ce nan da kuwa ganin annabi na zo in taimaka a wurin, hidima na zo in masa, na zo in taya shi yaƙi ne, son sa ne ya faɗa min zuciya ta ɗazu. To amma gashi kuma mutuwa zan yi yanzu, ko haɗuwa ma da shi ba zan yi. Ma ku gaya masa dai ga halin da nake ci. Aka je aka gaya ma Sayyidul Wujudi, gashi ko alola bai taɓa yi ba, ko sallah ma bai taɓa yi ba. Ana gaya masa yana innahu min ahlil jannati. To wallahi dan aljanna ne, wallahi sai ya shiga, sai yayi alola, sai yayi sallah. Mutum nawa ne za su yi sallah kuma yan wutar jahannama ne? Su dan salula, su sun ta yin sallah, amma duk yan wutar jahannama ne, ba irin sallar da ba su yi ba. Amma Wallahi ba su shiga ba, don ba su san shugaba ba, musamman da Allah ba san shi ba. Saboda haka Allah ne ya ce wato aziruhu wato waqiruhu wato sabbihuhu bukuratan wasila. Duk shugaba za ku yi wa wannan abubuwan. Allah ne fa, Allah fa shi fa yake faɗa wannan mala. Sai kuma nan dai iji to a kuma faɗa wata, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran ke wada'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Ji Allah fa ke kai ne as-sirajul munir, kai ne da'iyan lahi ne wada'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Allah ne ya gaya masa haka. Idan zai faɗi duk abin da ya shafi shugaba, jiya nake faɗa wa 'yan uwa, yanzu da Ubangiji yake so duk wanda ira'o jikinsa kusa da annabi, to shi ma ya shiga cikin da'iratul hamdi. Isa ka ji ya ce da ina so zai ji wa duniya bayanin sahabban annabi, sai ya ce Muhammadun Rasulullah. Amma fa so yake yi bayanin suwaye sahabbansa, sai ce wallazina ma'ahu ashidda'u alal kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asar sujud. Kaga ai nan duk sahabban annabi ne, maganar da ake a kansu boyayya ce. Ashidda'u alal kufari ba an gani ba, ruhama'u bainahum ba an gani ba, tarahum ruk'an sujjadan duk ba a fili yake ba, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Halayen rayuwarsu duk ta nuna mana ɗabi'ar su kenan, suna neman yardar Allah. Sai Allah ya ce zalika masaluhum fit tawrati. To ba shugaban ba ma, hatta masu bin sa tun a attaura haka ne bayanin su kan a haife su. Sai ce wa masaluhum fil injili, sai ce ka zar'in akhraja shatahu har zuwa ƙarshe. Wannan ayar tana yi wa duniya bayanin ya sahabban annabi suke, saboda su almajiran manzan Allah. To kamar mai tambaya zai ce a wace ayar kuma aka yi bayanin zatin annabi? Sai aka ce shi kuma ka taho gaba, eh taho nan. Sai ka ji Ubangiji da zai faɗi annabi Muhammad. Ka san tsarin da yi su sahabbai in za a faɗe su da me za a yi musu bango? Da shugaba za a yi musu. Shi kuma shugaba in za a faɗe shi da me za a yi bango? Da Allah za a yi bango. Sai Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ard. A nan gurin shiri yake zai faɗa annabi. Allahu nuru samawati wal ard. Ya ce masalu nurihi. To tunda ya ce nurihi ɗin nan ya fara bayanin annabi Muhammadu. An-nuru sani huwa Muhammadur Rasulullahi. Masalu nurihi kamishkatin fiha misbahu, al-misbahu fi zujajatin, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyatin wala garbiyatin yakadu zaituha yudhi'u. Yasa wani malamin tafsiri ya ce da kaji Allah ya ce yakadu zaituha yudhi'u, abin da yake nufi annabtar annabi tana fitowa fili ko bai yi mu'jiza ba, ko bai ce shi annabi ba ne, kana ganin sa ka san annabi ne. Yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Sai ce me kuma? To shine annabi kenan, shine nurul lahi. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. To amma duk wannan abubuwa suna nan za su fito fili a gaban ɗan adam ranar da tafiya aka je aka makure masa wuya. Akwai kowa ya san akwai wannan ranar.
Ranar da za ta zo ita ce ƙarshen takunka a duniya. Za a je a ɗebi mutum, ƙarshen gatan da ike buƙata a ran nan, a ɗaɗɗaure nan fa za a ɗaure fa malam, tun daga ƙafan mutum a cusa auduga a cikin hancinsa da kunnuwansa, a je a tona ƙasa a saka shi. Ba fa wani ba ne, kai nake faɗa yanzu, ni ma ni nake faɗa. Yau Allah Razumi ya ce in kaga an ɗauko gawa, to kar ka yadda ka ce wai wani ne ya mutu, ka ce ikon Allah gani nan an ɗauko ni. A dole sai an ɗauko kan kai ma, ko ba ka ba ne? An je makabarta, wani mutum yana tsaye, sai ina tsaye a gurin mutane sun kowa ya gan shi, sai ya dinga cewa a gyara can gurin, a gyara, ina ta ba da direction, a zuba ƙasan nan, a rufe can, a rufe, yana ta yi. Da aka gama ba a yi awa 3 ba, inda yake a tsayen nan, nan aka tona shi kuma aka zo aka saki. Ana komawa gida yana mutuwa shi ma. Da haka wannan gurin da yake a tsaye yanzu, nan kafarsa ta zo kuma ta kwanta. Ba ga ikon Allah ya. To kowa ikiyayi wannan ranar wallahi. Domin wani saboda rashin ganewarsa wasu abubuwa na wutsul-wutsul da ake a duniyan nan, to su suke ɗaukan hankalinsa. Ba ran da zai ji farkawa ta same shi sai ranar da ya ga an yaye masa hijabin idansa, yana ganin ilimin hakika, yana ganin inda ike dosa. Can kuma ba yaran da ake ji sai sirrin kamilin zati. To nan kuma sai tsoro ya kama shi, sai ya gane ashe in wata jiniya ake kunna masa, ashe wasan kwaikwayo ake yi. In wani abu yake karantawa, sai ga ashe jarida ma ta fita daraja ma, ta fi wannan abin daraja da yake karanta. To sai kuma ya dinga share birji'un, saboda kamilu zati yana cewa a kun shiga kabarin nan, ai kawai ka tabbatar in an tambaye ka ni ka ba da amsa, to shine lafiyarka. Ce ma ilmuka bi hadha rajul, me ka sani game da wannan bawan? To ka kakka yadda ba kai bayani ba, wallahi kakka yadda ba kai bayani ba. Domin in mutum bai bayani ba, yayi asara har abada, ba zai kuma farin ciki ba. Ma ilmuka bi hadha rajul, shugaba Allah ya faɗe shi mashhadin da gane wannan. Yanzu wannan ayar da aka faɗa ta Allahu nuru samawati wal ard, wa ya taɓa bangon ƙarshe a cikin ta? Za ka dai ya bayanin ka faɗi nan, a faɗi nan, a faɗi nan, a faɗi nan, akan mashhadin annabi da yake cewa alam yajidka yatima fa'awa wa wajadaka dallan. Yanzu wa ya san wannan gurin? Wa ya san me ake nufi? To ƙarfin halara ne akan sa malam. Wannan izzar da aka bashi ita ce take jawo haka. Sai dai ka ce ka yadda tsakaninsa da Allah ne kawai. Wa wajadaka ailan fa agna. Allah kaɗai ne yake sanin meye hakikanin me yake nufi da shi. Bisa da kansa zaka je na cewa inna ma ana rahmatun muhda. Ko kun san ku ni taimakon ku aka yi, kun san ni rahama ce wadda Allah ya ɗau hadiya ta ya ba ku. Haka yake kuwa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai ka ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, idan ku waɗannan mutane ta ɓangare kaza za ku fahimce shi, to ba zai ba sai gaya muku shi ta nan ɗin, sai gaya muku shi ta nan. Idan ta wancan ɓangaren ku kuke iya ganewa, kuma ba zai sai ya ba ku naku. Waɗanda suke masu ƙaramar fahimta ba zai ƙyale su ba, sai ya gaya musu annabi wani abu ne. Masu zurfin ilimi waɗanda suke ji sun kai a ilimi, sai ya gaya musu nasu rabon. Yanzu dai komai rashin ganewan mutum ya ji Allah yana cewa alam ya ji duka yatiman fa'awa, ai ya san Allah ya girmama annabi ko? To ka dawo kuma ka ga Irin kyan halittar da aka yi masa da irayu da ita a nan duniya. Wa ka taɓa jin labari ma an taɓa ba shi siffa mai kyau irin wannan? Su Abu Jahil ne fa suka kirawo Hassan bin Sabit. Ko Hassan bin Sabit ko kuma Abdullahi bin Rawaha. Ce ga kuɗi, zambo za ka yi. Cewa zan yi wa suka ce za a nuna ma shi gobe. Shine da safe suka nuna masa shugaba. Sai sun koyar da kai. Suka ba shi kuɗi, ce ka faɗi baƙaƙen maganganu a kansa. Ije to yanzu wannan ta yaya zan faɗi baƙan magana a kansa? Shi dai zambo an tashi yinsa siffofi marasa kyau ake gaya wa mutum, ko mai bakin kaza, ko mai idan kaza, ko mai hancin kaza, ko? To da ikalli shugaba, wai yana neman ya za a yi a yi zamban. Eh, ji aka ji ana wa ahsanu minka lam tara qaddu aini wa ajmalu minka lam talidin nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aib ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Kuma yanka ni za ku yanka ni, amma wannan in zamban ne to sai dai wannan za ku ci. Ce gaskiyar magana ni a mafarki ma ban taɓa jin zaton Allah ya halicci mai kyau kamar ka ba. Shugaba akwai ajaibu mala. Kana ji dai yanzu a karatun Ashafa ko? Ga a yanzu a hadisin sai na Husaini muke, wanda yake tambayar Imamu Ali karramallahu wajhahu, ya kakana yake yin kaza? Ce kakanka a kaza kaza yake yi, a kaza kaza yake yi. Kana jin da yadda aka dinga jero wannan abubuwa malam masu ban mamaki. Ce kakana in ya fito waje me yake yi? Ce kakanka in ya fito farkon abin da yake yi taskanci harshensa yake yi, ba kuma yake faɗa ba. Kai ma ka ɗau wannan ɗan uwa. Duk ma'abota ta'ammali da sirrin halara za ka samu ba sa zama su yi ta mugun surutu, sai dai ko wa'azi za su yi ko irshadi ko wani abu, amma surutu baya ba su sha'awa, domin uban tafiya haka yake. Sai na Ali ya ce in shugaba ya fito ya zauna, to ba za ka taɓa ganin abin da yake tsantseni da shi a duniya kamar harshensa ba. Gashi fa shine da ilimin farko da na ƙarshe, wanda ice a tafiya Isra'i da hannun zati ya dafa ƙirjinsa, yake ya ce ji ne na haddace ilimin farko da na ƙarshe. Shugaba sallallahu alaihi wasallam shi yake magana da jawami'ul kalimi, amma ba komai yake faɗa ba, yana taskanci harshensa. To saboda haka muna cikin alheri babba, muna cikin alheri babba. Ba za a fahimci haka ba, kowa ba zai fahimci wannan abin da nake faɗa 100% sai ranar da ruhi zai fita, wanda kuma wallahi sai ta zo wannan rana. Za ka auna duk abin da kai a duniya, kuɗin kama ya taɓo sama. In ka je sai ka ga ashe ranar wannan tafiya, sai ka ga ashe da su da babu ma duk mu amfaninsu ɗaya. Saboda wannan rana ana so ruhi ya koma tsarkinsa yadda aka yi shi. Allah ya ba mu hasken annabi, wannan nuru na shugaba, Allah ka sa mu a cikinsa. Allah ka ba mu fatahi a cikin sanin annabi Muhammad, cikin ƙaunarsa, a cikin yadda da shi, a cikin miƙa wuya zuwa gare shi. Allah bai bashi yayi kama da kowa ba. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah. Kowane manzo in na aiko shi, Abinda nake so, in ya ce ayi ayi, in ya ce a bari a bari. Amma da i kalli shugaba fa, malam sai ce walau annahum izzalamu anfusahum. Wai ba a san ja'uka ba? Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul. Allah ya ce ya shugaba, da fa mutane duk bala'in da suka ɗauka a duniya, yanzu wancan sahabin da muka faɗa ba wannan ayar ba, ya taba sallah amma bai yi ja'uka ba, ba ita ce tsallakar da shi ba. Yace duk bala'in da suka ɗauka, wallahi abin da za a yi, suna zuwa gabanka matsala ta warware. Su zo gabanka su ce in gafarta musu, to ina sauraro in ji kai ma za ka sa baki in gafarta musu. Shi kenan. Balaraban ƙauye ya karanta wannan aya a Ƙur'ani, sai ya tashi ya ajiye Ƙur'ani, ya taho shabbakin annabi. Yana zuwa ya ce, a littafin da ka zo da shi ya Rasulallah, a cikin shabbaki fa, na ga an ce duk bala'in da muka ɗauka, zunubai da zamin zalunci kanmu, mu zo gurinka mu nemi gafara Allah, ka sa baki Allah ya gafarta mana. Allah ya ce zai gafarta mana, to ni na zalunci kan nawa, kuma gashi na zo gabanka yanzu na yi ja'uka. Astaghfirullah, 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 ya ta istighfari. Ya ce to jira nake yanzu kai ma ka sa baki, inda ya ce wastaghfara lahumur rasul. To yana yi sai ya ce ya khaira man dufinat bil qayya azumahu fataba min dibihin alqa'u wal aqmu nafsul fida'u liqabrin anta sakinuhu fihi al afaf wa fihi al jud wal karam. Yayi jinjina ya ce to na tafi ya rasulullah, na tafi. Utubi yana zaune yana kallon sa. Sai Utubi da ya ga wannan balaraban ƙauye ya tafi, sai ya kwanta. Yana kwanciya yana ganin shugaba. Shugaba ya ce maza ka je gun balaraban ƙauyen nan, ka je ka ce duk zunubansa an gafarta masa. Ba shi kenan ba? Shi kenan. Shi kenan. A cikin ƙurɗubi sai Sayyidina Ali ya ce to banda wannan ma, ranar da muka je shabbakin annabi muna zaune an saka shugaba a cikin wannan shabbaki, muna tsatsaye, in ji Sayyidina Ali ya ce ba he na ji mutum ya faɗi ta bayana ba. Yace da na ji kan mutum ya bugu a ƙasa, ɗauka ne ma kan ya tarwatse mala, kansa ya bugu ya shiɗe. Sai na Ali ce muka juyo muka ɗauke shi kawai. Sai na Ali ce sai na je na wasu maganganu, ina ce ya Rasulallah, kai ne kaga Allah, amma mu kai muka gani. Kai ka haddace zancen Allah, amma mu bakinka muka ji. A cikin abin da ka zo da shi daga Allah ya ce in mun zalunci kanmu mun zo gurinka muka roƙi gafara Allah zai gafarta mana. To ni na zalunci kan nawa ya Rasulallah, ina neman gafara Allah, ka sa baki ya gafarta mu. Sai da na Ali ce sai muka ji shugaba daga cikin shabbakin yana cewa an gafarta ma zunuban, an gafarta ma ƙwarai. To wannan shugaba Shehu ya ce ta killu lada adna sanahul qara'i ko ƙaramin yabansa duk kwakwalen duniya ba za su iya ba, saboda shi na Allah ne, na Allah ne. Allah ya ba mu sansa, Allah ya ba mu ƙaunarsa, Allah ya sa mu sallama masa, Allah ya sa mu sallama masa. To Ubangiji fa da i faɗi wannan, sai kake abin ya tsaya nan, sai ce fala wa rabbika la yu'minuna. Kaji fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka bima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita.
Sai a yi mai kuma wa yusallimu taslima. Allah ya sa mu samu taslimi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.